Ku ji yadda aka gurfanar da wani magidanci a gaban kotu bisa zarginsa da yi wa wata mata sama da faɗi da kuɗaɗenta, haɗi da wayar tafi da gidanka. Kazalika za ku ji yadda direbobin wasu manyan motoci suka gudanar da zanga-zanga da nufin huce haushi. Huce haushin kenan da wasu dangi suka yi akan ɗan uwansu ta hanyar killace shi tsawon wasu lokuta masu tarin yawa. Tsawon lokacin kenan da za mu ɗauka daga bisani mu gayyato mai dakon sauke nauyin saƙonninku. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da za ku ji a wannan rana. Ku dai kawai ku biyo mu.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan ku da haka, sannan ku jimirin sauraron shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Aminu Ibrahim Sheka ne ke muku sallama tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Ta cikin shirin Ke Duniya na wannan rana. Shin da ke kawo muku ingantattun labarin abubuwan da ke faruwa a cikin duniyar nan ta Malikiyar Middini. Baya ga baje kolin sakamakon da zurfan binciken kalandagogin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma da nufin kawo warwara kan matsalolin jama'a yau da kullum. Shirin dai na zo muku ta kafar yada labaran Guarantee Radio hasken al'umma. Mai da shirye ta kan mita 94.7 a zangon FM. Bari shirin Ke Duniya ne ya ɗauko sahunsa da batun da ya shafi harkokin sufuri ne da kullum. Ma'ana dai zirga-zirga ababen hawa, walau mota ko kuma babur, wanda irin hakan ce ta sa waɗansu direbobin mota suka shirya wata zanga-zangar lumana sakamakon yadda suka ce idan sun yi lodin fasinjoji daga yankunan Gwarzo da Tofa da sauran yankuna domin shigo da sunan cikin birnin Kano domin sauke fasinjoji kamar tashar Kabuga da kuma tashar da ke wajen Galadima a yankin karamar hukumar Fage, wanda suka ce waɗansu jami'ai sukan cafke su a waɗannan gurare su kuma ci su tara mai tarin yawa, wanda suka bayyana cewa hakan yana kawo musu tasgaro a cikin ayyukan nasu da suke gudanarwa. Kan hakan suka shirya waccan zanga-zanga domin an karar da mahukunta su shigo lamarin, kamar yadda shugaban direbobin mai suna Malam Sunusi yake shaidawa wakilin Ke Duniya Usman Hamza Usman.
Ya daidai abin da ya kamata wanda ya dace. To kuma ka san sai yaro ko ta haife ba ka haifa na ba. Kuka sai suka fito kan hanya suna ganin kamar wani abin nan ne da zai. Amma mu abin da muke so za mu je, mun je mun faɗa kwamishina ana kama mota ₦30,000, ₦50,000. To motar da ake kama da 50,000 din wata ba za ta fi 100,000 da ka ce biya ki, wallahi wata zai kwana 3 ya samu ₦10,000 ta gaba. Yawwa, to mu dai cikakke idan ka zo da fasinja daga Doba kan sabis ne. Idan ka zo ba ka da izinin da za ka sauke fasinja a Rijiyar Zaki, ba ka da izinin da za ka sauke fasinja Kabuga, ba ka da izinin, dole wajen ka je iyayen kura jami'an Karota ne suke kama.
Daga bisani wakilinmu Safiyanu Haruna Kutama ya tuntuɓi mai magana da yawun hukumar Karota ta jihar Kano, wato Nabulisi Abubakar Kofar Na'isa, domin jin ko wannan labari ya ishe shi, yadda ya bayyana masa cewa kawo yanzu wannan labari bai same shi ba, sai dai idan ya bincika kana zai sanar da shi.
Daga yadda waɗancan al'umma suka yi zanga-zanga domin nema wa kansu mafita, a nan kuma wani mutum ne ya kasa samun mafitar daga wajen danginsa har sai da hukumomi suka kai ga sanya baki a ciki. Tun da fari dai gamayyar ƙungiyoyin da ke kare haƙƙin bil'adama haɗi da jami'an tsaron 'yan sanda yankin unguwar Ƙofar Fada da ke ƙaramar hukumar Rogo su ne suka samu labarin cewar dangin Murtala sun kulle shi a wani ɗaki da ke gidansu har tsawon shekaru 30. Bisa zargin da suke yi na cewar ɗan uwan nasu na da taɓin hankali. Ke Duniya, ina zaki da mu? Ga dai yanda shugaban gamayyar ƙungiyar da ke kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Kano, Comrade AA Haruna Ayagi, yake shaida wakiliyarmu Asma'u Yahaya Shu'aibu.
Wannan bawan Allah dai ya ɗan samu taɓin hankali tun kafin shekarunsa su nisa. To sai ya kasance nan daga gidansu an tsaya an ajiye shi a gida. In kaga irin ɗaurin da aka mai, abu ne mara daɗi, mara kyau. Dan Allah ya jarrabe shi, ba haka ya kamata a mai ba. An ɗaure shi tsawon shekara 30, wanda yanzu shi wannan bawan Allah Murtala shekararsa 55. Kaga tun yana nawa? Tun yana ɗan shekara 25 aka tsare shi kenan. Wanda zancen da nake ma yanzu, tuni mutanen mu sun yi ƙoƙarin ganin yadda zai su yi ma'amala da jami'an tsaro, baturen ɗan sanda na ƙaramar hukumar Rogo, domin a je a ceto mutumin, domin a je a duba lafiyarsa, domin mu ɗau mataki na gaba kuma Insha Allah.
Shi ma a nasa ɓangaren, mutumin da ya rabauta da shakar iskar 'yanci ya ce ya shafa tsawon shekaru masu tarin yawa a kulle cikin yanayi na kunci da bakin ciki, ga kuma ɗan karen azaba na rashin kaiwa bakin salati har sai lokacin da suka ga dama, kamar yadda yake shaidawa manema labarai.
Ana lulluɓe ka?
Eh.
Baka jin sanyi lokacin sanyi? Abinci kuma duk lokacin da ka buƙata ana kawo ma, ba ko da yaushe ba? To ya kake da yunwa?
Hakuri. Ai gashi ne ba a kawo ba.
Gatarin ne ba a kawo ba? Shi yasa ba a cire ba? To yanzu yau za a cire ka, kana farin ciki da cire ka koko baka yi?
Ina yi.
Allah ya baka lafiya.
Kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi wa wakiliyar ta mu ƙarin haske a dangane da wannan aika-aika na ɗaukar doka a hannu.
Eh, bayan waɗanda muka samu guda biyu a baya, yau ɗin nan ma ranar 20 ga watan 8 2020, akwai wanda muka ƙara samun rahoto a ƙaramar hukumar Rogo, wanda yanzu haka mun kuɓutar da shi. Da zarar mun tattara bayanai za mu sanar da ku yadda ake ciki.
Idan har mai sauraro bai manta ba, ko a makonnin da suka gabata an samu wasu iyaye daga unguwannin Sheka haɗi da unguwar Mariri, inda suka kulle 'ya'yan nasu a ɗakuna na tsawon shekaru ba tare da sun shaƙi iskar 'yanci ba, wato dai sun yawata da ƙafafunsu kamar kowane ɗan adam a sakamakon wani dalilin su na daban. Hakan ce kuma ta sa jami'an 'yan sanda da hukumomin kare haƙƙin bil'adama suka yi dirar mikiya a gidajen tare da kuɓutar da su.
Daga can gaban kotun majistire mai lamba 47 da ke zamanta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin majistire Huda Abdu Haruna, aka gurfanar da wani magidanci bisa zarginsa da laifin zuba wata matashiya ƙwaya, suka kuma yashe ta karkaf, kamo daga wayoyi har ma da kuɗi wani suka tasamma naira 22,000. Kar daina ja ku da nisa, ga wakilar Ke Duniya Hafsa Kailani Rabiu za ta kawo muku cikakken wannan rahoto.
Shi dai wannan magidanci ɗan asalin garin Barkun da ke ƙaramar hukumar Bunkure, ana zargin sa ne da laifin haɗa baki, cuta da kuma yin ƙwace. Lauyan gwamnati shine mai gabatar da ƙara a gaban wannan kotun, ya kuma roƙi da a bawa Tijjani Bello damar karantawa magidanci Musa takardar zargin da ake masa. Na kiran matashiya Maryam a waya, ya kuma shaida mata cewar ta yi gaggawar zuwa ya yi mata babban kamun wani alhaji. Isar ta wurin ke da wuya, wancan alhaji ya sauke ta da lemo wanda kuma take zargin an zuba mata ƙwayar da ke gusar da hankali dalilin baccin da ta ce ya kwashe ta a wannan ɗaki. Bayan farkawarta daga wancan dogon baccin ne ta iske alhajin ya yashe mata wayoyinta na hannu har guda uku, wadda ɗayar kuɗinta ya kama naira 65,000. Sa'an nan da wayar nan ta 'yan birni ƙirar iPhone, kazalika ɗaya ƙaramar wayar tata mai kimanin naira 3,500, har ma da zunzurutun kuɗi naira 25,000. Faruwar lamarin ke da wuya ya sa ta miƙa kokenta gaban rundunar 'yan sanda. Bayan da majistiri Huda Abda Haruna ta waiwayi magidancin, take ya musanta. Daga bisani alƙalin kotun ta yi umarnin da a kai shi gidan gyaran hali da tarbiyya, ta kuma sanya ranar 26 ga watan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. To wannan ƙalubale ne ga iyaye wajen tashi tsaye domin kula da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman ma mata. Hafsa Kailani Rabi'u, Ke Duniya.
To Hafsa, Allah ya kyauta, ya kuma samu wanye lafiya daga cikin wannan zamani mai abubuwan ban tsoro.
Daga kotu bari mu garzaya zuwa unguwar Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso, inda wata hatsabibiyar gobara ta tashi a wani gida haɗi da tafka asara. Bari dai na gusa kaɗan domin na barku da Nura Awwal Uba don ya shigo da ƙarashin rahoton.
Kamar dai yadda masu iya magana ke cewa tashin hankali ba a sa maka rana. To a nan ma wannan tashin hankalin da babu zato babu tsammani ya ritsa da al'ummar wannan gida a unguwar Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso a nan garin Kano. Na tashin wannan gagarumar gobara da har yanzu ba a kai ga gano meye musabbabin tashin ta ba. Dalilin hakan ya haddasa tafka asara da ba a kai ga ƙididdige yawan asarar da aka yi ba. Wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka ya tuntuɓi mai magana da yan hukumar kashe gobara ta nan jihar Kano, PFO Sa'id Muhammad Ibrahim, inda ya tabbatar masa da faruwar wannan lamari.
Kamar yadda muka samu kira da misalin ƙarfe 2:58 na dare ta bakin wani bawan Allah mai suna Malam Muhammad Adamu daga unguwar Zawaciki, wato Bangaren Diga da kuma jami'an mu sun je wannan unguwa, wanda sun tarar gida ne mai bene hawa ɗaya ya kama da wuta, wanda kuma cikin ikon Allah an shawo kan wannan wuta an kashe ta, babu asarar rai ko kuma jikata. Zuwa yanzu ana kididdigewa domin a tabbatar da menene sababin abubuwa ita wannan gobara da kuma yawan dukiyar da aka yi asara. Za mu da amfani da wannan dama mu da kira ga al'umma cewar a zamanto masu kiyayewa da duk wani makamashi na wuta da aka yi amfani da shi, a yi ƙoƙarin kashewa kafin a kwanta bacci. Walau da kayan lantarki ne aka yi amfani da shi, a ƙoƙarin kashewa domin kare kai da kuma dukiya.
To Allah ya kare afkuwa hakan a nan gaba ya kuma mai da alkhairin abin da aka rasa. Nura Auwalu Uba ke duniya.
To Allah ya kyauta ya kuma kare faruwar hakan a nan gaba.
Bara kuma shirin Ke Duniya ya tafi zuwa labarin da ya shafi hada-hadar kifi, musamman ma a wannan kadami, bisa yadda al'umma suka koka dangane da karancinsa a kasuwa. Ga dai wakilin Ke Duniya Mustapha Abubakar Samamiya zai kawo muku wannan rahoto.
Sana'ar kifi sana'a ce da al'umma da dama ke yi domin samun kuɗin shiga har ma da haɓaka tattalin arzikin ƙasa, duba da tarin amfanin da kifin ke da shi a jikin ɗan adam. To sai dai a gefe guda kuma al'ummar gari sun koka dangane da samun ƙarancin kifin a jihar nan, musamman ma irin wanda ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare irin su sukumbiya da sauransu.
A da dai kifi sukumbiya ba laifi gaskiya, ana samun shi sosai, amma yanzu gaskiya sai wane da wane, sai wane da wane su suke cin sa gaskiya. Sukumbiya yayi tsada gaskiya, a yanzu na rabu da jin tallansa. Shi kuma kifi ne wanda ba shi da ƙarni, wallahi ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi kwata-kwata.
Gaskiya a da kifi ya yawaita sosai da sosai, amma yanzu kan ba a samun shi sosai, sai an sha wahala. Yanzu sukun biya ƙaramin kuɗi shine 200, amma a da gaskiya har na ₦50 ma ana samu. Gaskiya ba ma jin daɗi hakan saboda mun saba.
A kan wannan batu ne Guarantee Rediyo ta ji ta bakin Alhaji Sani Lawan Sani, shugaban kasuwar 'yan kifi da ke bayan dogon banki a nan birnin Kano, kan ko me yasa ake samun ƙarancin kifin?
Mu kayan mu daga Turai muke shigo da shi, kaya ne na ƙasashen waje, kuma masifan nan daga Turan ta fara, kusan ma in ce inda ake ɗebo nan kayan ake shigo da su, sai zama na sun rufe iyakokinsu, kaga saboda haka mu kuma sun tiri tsakanin mu da su, sai zama an yanke wadda wannan jakadancin siye da siyarwa. Sai zama daga ƙarshe abin da kaɗan kaɗan ya zama ya rufe gaba ɗaya duk duniya, kowa ma ya rufe iyakarsa. A wancan lokacin ɗan kayan da ya saura mana a ƙasa kusan shi ake juyawa da daɗi da ba daɗi ake sayarwa da kaɗan da kaɗan, tun na ba sabo da yake shigowa, sakamakon ba a nan ake yin su ba, kaya ne baki da ake shigo da su. Kusan kasuwa ce ta rufin asiri, dan kasuwa duk inda yake rufin asiri ne. In aka ce harkar shigowa ta tsaya, to zaka ga kuma asirinsa ne ke neman tonuwa.
Alhaji Sani ya kuma bayyana dalilan da yasa ba za a iya kiwon irin waɗannan kifi da ake kawowa daga ƙasashen waje a ƙasar nan ba.
Ai ka san shi in an ce kifi, mutane ne suke cewa kifi kawai su ɗauka abu ɗaya ne. Mu kuma kifi a gurin mu ba abu ɗaya ba ne. Kifi a rayuwa ina ji yana nan kala kala sun fi dubu. Saboda haka akwai kifin da in ka sa a wannan ruwan ba zai yi ba, in ka sa a wancan ruwan ba zai yi ba. Mu kuma wannan kifin da muke ta'ammali da shi a nan kasuwan, ka kula ƙarfin sa, kifi ne na teku, teku ba irin na cikin gida ba, saboda ruwan mu na cikin gida in ma baka sani ba za ga ruwan gishiri ne. Shi kuma teku wancan da ake noma irin wannan kifi, su sukumbiya, su shawa, su fica, su sabalo, za ga duk ƙasashe ne da kusan inda muke ebo su kusan yanayin su ma kankara ta fi yawa, yanayin kusan sanyi suka fi amfani da shi akan zafi. Shi yasa za ga ba su cika rayuwa a nan yanayin nahiyar ba, sun fi rayuwa a wancan ɓangaren. Kuma kamar ka kula ba a rasa irin su tarwada, su karfasa irin na gida namu da ake a kududdufi irin na makota, amma kaga ba irin su muke sayarwa saboda namu na sanyi ne, a kankara su suke zuwa.
A ƙarshe shugaban na kasuwar ta 'yan kifi ya yi kira ga gwamnati da ta duba yiwuwar yin nazarin sabbin hanyoyi domin fara kiwon kifi irin na ƙasashen waje a ƙasar nan. Mustapha Abubakar Samammiya ɗauke da rahoton a cikin shirin Ke Duniya.
To an gaida Mustapha da wannan rahoto. Mu ma daga nan muna addu'ar Allah ya ƙara sakko mana kayayyakin masarufi wanda a wannan lokaci suka tashin goron zafi. Mai sauraro, kar da ka shafa, shirin Ke Duniya kake sauraro daga gidan rediyon Garanti hasken al'umma. Mai da shirye-shiryenta a kan mita 94.7 a zangon FM. Kuma za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labaran da muke kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya a kan shafin na sada zumunta wato Facebook kan Ke Duniya Guarantee Radio, ko kuma ta adireshin mu na yanar sadarwa kan www.guaranteeradio.com domin jin shirye-shiryen tashar baki ɗaya. Kuma nan za mu ɗan dakata Domin karɓar wannan saƙo, kana in mun dawo sai mu ɗora.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin ƙaƙa na kayan rayuwar rabana ka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin ƙan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'an nan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'an nan a baku takardar shaidar kammalawa baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗe-tanɗen kwalan da makulashen tayar da komada da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 rukunin gidaje na Nasarawa GRA kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattali ku nemi na kan ku gama kowane gumi na yake ci.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma wani matashi ne mai suna Malam Abbas, ma'addacin Alƙur'ani a yankin arewa maso gabashin wannan ƙasa, wanda ya wanko kafa tun daga garin Biyun jihar Borno zuwa nan Kano domin ganin wani malami ido da ido da ya ce ya haddace Ƙur'ani shekara 1 da rabi a sakamakon tafsirin da malamin yake yi. Na bayyana matsayin ma'addata Ƙur'ani a wajen Allah wanda ake sakawa safe da dare a wasu daga cikin gidajen rediyon ƙasar nan. Ga cikakkiyar hirar da wakilinmu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo ya yi da wannan matashi.
Sunana Abbas daga Biu, Borno State. Malam Daurawa shine to, amma tunda da na zo nan din ban gan shi ba, shine nake so a taimaka min da numban wayan shi wanda zan kira shi ya gaya min inda yake, ni kuma in hau na tafi in je. Ina so in ga fuskan malam ne domin ya taka rawar gani sosai a rayuwata, kuma ina son shi sosai, ilimin da yake da shi da kuma karatuttukan da yake gabatarwa. A cikin karatun shi ne har na nutsu da shi na wannan soyayya ya shiga. Eh, ina sauraron malam tsakanin 2017 to 18. Yanzu da haddan Qur'ani na shekara 1 kenan da wata 8, amma kuma na gama a shekara 1 da wata 6. Duk lokacin da aka ce abu mai daraja, samun shi yana da wahala gaskiya. Shekara 1 da wata 6 nan da na yi na haddace Qur'ani, hakika na sha wahala sosai, dan sai da na bar komai da komai da nake a rayuwa na gabaki ɗaya zama rayuwa na shine Qur'ani.
To mu dai a nan fatan mu sai dai mu ce Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Yanzu kuwa lokaci ya yi da Safiya Haruna Kutama zai shigo domin sauke nauyin sakonnin da kuka turo akan rahotannin da kuka saurara a jiya. Safiyani, in ka shirya sai ka zo ka sauke nauyin saƙon.
Za mu fara karanto saƙon da kuka turo mana ta cikin shirin Ke Duniya da ya gabata da saƙon Fauzi Mama, inda take cewa, "O yau take ranar hoto ta duniya, da fatan al'umma za a ringa ɗaukar hotuna masu ma'ana. Salam, Allah ya ji kan yaron da ruwan sama ya sanadiyar rasuwarsa. Da fatan iyaye za a ringa saka ido a kan 'ya'ya." Sako daga Abdulaziz Garba Abdu, wato Abga Dala, da Mutuƙa Kala zuwa ciki har da Mansur Tolman mai faci kwanar Jaba. Haba ɗan jaridan bogi, wa ya gaya ma haka ake shiga aikin kai tsaye? Da fatan wannan zai zama izina ga masu yunƙurin shiga rigar aikin jarida. Sako daga Hamza Abdullahi Farawa. Allah ya ji kan yaron da ya rasa ransa, da fatan mahukunta za a share wa al'ummar 'yan awaki da ɗorayi hawaye dangane da abubuwan da suke ci musu tuwa ƙwarya. Sako daga Maman Abdul Haidar da Sadiq da ke unguwar Dakata. Sakon Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje cewa yake, Allah ya ƙara ɗaukaka Garanti Rediyo, jami'an kare kaina Allah ya ƙara ɗaukaka. Ku ci gaba da zaƙulo mana sahihan labaru.
Saƙon Isiya Mai Shadda Sheka Ɗan Fodiyo kuwa da mu fita Ado Dukawa Mun Jibir cewa suke yi da fatan mahukunta za a kai waɗancan al'umma ɗauki duba ga yanayi na damuna. Sai saƙonnin fatan alkhairi da suka fito daga Abba AA Tsamiya Babba, Musa Mai Gonjo Kurna Falawaya, Nafi Sabin Sabon Garin Doguwa, Amira Farawa, Jafar H Yusuf da saƙon Musa Mai Jarida Ƙofar Wambai. Mun gani muna godiya, kuma mu ma daga nan muke yi muku fatan alkhairin. Safiyanu Haruna Kutama ɗauke da karanto saƙonnin shirin Ke Duniya.
An gaida mai hidimar sauke nauyin saƙo, kuma da alamu saƙonnin naku su ne cikamakon shirin Ke Duniya na yau. Kada dai ku manta, za ku iya turo mana da saƙonninku a kan rahotannin da muka kawo muku a cikin shirin Ke Duniya na wannan rana, ko kuma kira ga mahukunta akan matsalolin da ke ci muku tuwo a masaki. Duka dai ta kan lambar waya kamar haka: 07037613351, ko kuma a shafin sada zumunta na Facebook Ke Duniya Guarantee Radio. Yanzu kuwa a madadin 'yan uwa abokan aiki na fili da na ɓoye, musamman Usman Hamza Usman, Rukayya Abdullahi Maida, waɗanda su ne suka yi tsayuwar dakan sakwara wurin ganin shirin ya zo gare ku rangaɗaɗan. Dukkaninmu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Musa Tijjani Ahmad, Safiyanu Haruna Kutama da tallafin Mustapha Abubakar Samammiya, har kullum suke jimirin tace sauti kamar yadda kuka ji mu. Nusaiba Abdulaziz Muhammad tare da ɗan uwa abokin aiki
Aminu Ibrahim Sheka.
Muke cewa ya Allah matsi tsanani, tsini da tsatsar zuciya, tsangwama da tsadar rayuwa, haɗi da tsanar tsara, Allah ya kare mu ba don halinmu ba, sai kun sake jin mu.